To sai ka kawo hadisai.
Ƙwarai ko.
Wannan hadisan su za su kama maka, su za su biya maka buƙata. Saboda haka inda za a rushe wannan hadisi, to kuma buƙatar ka baka da hanyar biyan ta, saboda Allah bai yi wannan magana ba. Amma tunda kana son wannan labarin, sai a ɗauko shi a hadisi, sai buƙatar ka ta biya.
Gaskiya ne.
Me yasa kaga duk malaman ƙasar nan da ake magana Qur'ani aka ce hadisan nan zato ne, babu wanda hankalin shi ya tashi kamar profesan zato?
Haka yake.
Ka zama da hankalin shi ya tashi. To ai ya karar da rayuwar shi ne kwata-kwata akan wannan harkar zato. Ita ya karanta, ita ya profesa a kanta. Ana karewa shekarar da aka bashi takarda, shekarar kuma da awar Qur'ani ta balle, aka ce ƙarya yake, wannan abu zato ne. To ga mani in hankalin shi ba zai tashi ba.
Dole ne.
Saboda ba inda ya sani duniya sai hadisi, saboda nan ya karar da rayuwar shi, karerayen da aka yi wa manzon Allah nan ya gama rayuwar shi akai. Ba ga da ya ɗauko Qur'ani ba kwanan nan yana so waye magana akan kalma ta azan, wa yasalunaka anil mahidi qul huwa azani. Yayi kwanaki can yaga kamar dai buƙata bata biya ba, shine ya sake dawo da ayo wa yasalunaka anil mahidi qul huwa. To da ya ɗauko wannan azan din, in kaga kwamacal kuma darasu ake mai wurin, waɗanda ke zanne kusa da shi suke gaya mai aya yana faɗi. Duk ayar da ya ɗauko wannan, duk wanda ya ɗauko sai an tuntuɗa shi. Sai na ce to ai wannan su suke yin bidiyo masu ya kamata a haska, ba shi ba. Shi surutu kawai yake, amma ayoyin suke ja.
Gaskiya ne.
Kuma in kana so ka sha mamaki, da za su ƙi jan aya, wallahi da karatun ya tashi.
Haka yake.
Saboda aya ba za ta kawo ba.
Ba ta kawo ba.
To matsalar da aka samu shine yanzu ya tabbatar yanda ya zama khasirar duniya wal akhirah, wato khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, yayi hasarar rayuwar shi kaf, ya kare ta akan wannan, kuma abu ya zama zato.
Ƙwarai ko.
To kaga in yana so yanzu ya san yadda addinin musulunci yake na Qur'ani, farko dai tukun kaga sai ya dawo dan shekara 5 dan ya shiga firamare.
Haka yake.
To kuma ya tabbatar da bai ba da za ya dawo dan shekara 5, da haka gara duk sharrin duniya yayi, tunda shekaru sun riga sun kare mashi.
Ƙwarai ko.
Shi yasa za ga duk sharrin duniya ya yadda yayi, saboda me? Saboda lokaci ya ƙure mashi.
Ya ƙure.
To shi yasa a babin shawara, duk ayar da za ka yi, in dai kana so ka riƙa magana akan mu da muke bin Alƙur'ani, to da Allah kafin ka fara raddi ka je a riƙa biya ma ayar nan, ka luguguita ta sosai.
Ƙwarai kuwa, ya nuna ta.
Ka nuna ayar yadda in ka zo za ka iya jan ta gwargwado, ba za a gano ka sosai ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. In kuma ka matsa dole sai ka riƙa yin abun, to duk hurhurar ka za mu iya tura ka Gombe. Ai ma masauki, ka je ka kwama allo yadda za ka iya shiga cikin Qur'ani ka yi abin da kake ganin yayi daidai.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka ya ce in antum illa muftarun.